Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 22 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro yana tare da mu, lokacin da aka kai su jarumi Muhsin cikin kurkukun su biyar a kulle, sai Gimbiya Ramlatul Auliya da Kuyanga Hibaila suka faye da kuka bisa ganin cewar shi kenan tasu ta ƙare, tunda babu yadda za a yi su iya kuɓutar da kansu kafin gari ya waye a kai su ɗakin bauta a yanka su. Muhsin, Hashawan da Zayyanu kuwa sai suka yi jugum, suka yi shiru cikin alamun tsananin takaici da baƙin ciki, in banda sun kasance mazaje masu da kyakkyar zuciya da tuni su ma sun kama yin kuka kamar yadda su Hibaila ke yi. Ko da Ramlatul Auliya ta ɗago kai ta dubi jarumi Muhsin, sai ta dube shi a fusace, ta ce, kai canka ya kai Muhsin, yanzu ina amfanin baiwar taka da kake takama da ita ta sarrafa dabbobi? Me zai hana ka kira dukkan mugayen dabbobin da ke cikin wannan daji su zo su kuɓutar da mu? Gimbiya Ramlatul Auliya ta juya ta duba Shawan ma ta ce, kai kuma ina amfanin baiwarka ta iya sarrafa aljanu? Me yasa ba za ka kira mugayen aljanun cikin duniyar nan ba masu tsananin ƙarfin dantse da nasiri su zo su kuɓutar da mu ba? Kai kuwa Zayyanu, dama kai ne ka fara jin kunya daga cikinsu, tunda ka kasa yin magana da yaren waɗannan mutane, bare ka yaudare su mu kuɓuta daga sharrin su. Lokacin da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo na azancanta, sai jarumi Muhsin ya tari numfashinta yana mai daka mata tsawa, ya ce, idan har mu ukun nan za mu iya kuɓutar da mu, za mu iya kuɓutar da mu, me yasa wanda ya raba ni da ke bai cece mu ba? Me yasa ubangijin naku bai cece ku ba, ke da Nusubul Ashman ɗin, tunda kun yi imani da shi? Ita ma Ramlatul Auliya sai ta tari numfashinsa ta ce, ƙwarai kuwa, ubangijin musulunci baya barci kuma baya mantuwa, don haka ni na san zai cece mu daga cikin wannan garari, ni da Nusubul Ashman. Hakika na yi babban laifi ga ubangijin musulunci tunda har ma na ke neman taimakon ku, kuma ina mai tuba a gare shi. Ku zuba ido ku sha kallo, za ku sha mamaki. Ko da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo daidai na azancanta, sai jarumi Muhsin ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turbune fuskarsa ya dube ta ya ce, yanzu ke har kin na tunanin cewa jarumi Nusubul Ashman zai tsira da rayuwarsa ne? Shin kin manta da duk irin masifaffen dukan da mutanen garin nan suka yi masa ne a gaban idanunmu? Shin baki ga yadda ya yi ta aman jini ba? Bane ina mai tabbatar miki da cewar a halin yanzu ba za a rasa karaya 7 zuwa 10 ba a jikin Nusubul Ashman. Ko iya karayar mata isa ta zama sanadin ajalinsa, bare kuma gahi sun tara masa jini a jika mai yawa tunda sun tattake masa kai, ciki da ƙirjinsa. Ina mai tabbatar miki da cewar in dai ba rai biyu ne da shi ba, dole ne ya mutu a yau ɗin nan kafin magari ya waye a kai mu kogon yanka. Ai ido ba mudu ba ne, amma ya san kima. Ko da jarumin Muhsin ya zo na azancensa, sai jikin Gimbiya Ramlatul Auliya ya sanyi, ta yi shiru ta kasa cewa komai, tana mai sunkuyi da kanta ƙas. Daga can kuma sai ta fashe da kuka, al'amarin da ya kare zuciyar Hashawan, Zayyanu da Hibaila kenan, suka kamu da tsananin tausayinta. Sai ta ma Hibaila ta ci gaba da kuka kuma ta rungume Ramlatul Auliya. Aka rasa wanda zai baiwa wani haƙuri a cikinsu. Al'amarin jarumi Nusubul Ashman kuwa, lokacin da aka ɗauke shi kamar jiƙaƙƙen tsumma aka tafi da shi, sai aka kai shi wani ɓangare daban na gidan sarautar. Aka yi cikin wani ɗaki na musamman wanda aka gina shi da zallan mulmulallen baƙaƙen ƙarafa masu kauri da ƙwarin tsiya, aka kulle shi a ciki. Tunda aka warɓar da shi a cikin ɗakin bai farfaɗo ba, sai bayan sa'a 2:30 sannan ya farfaɗo, yana mai buɗe idanunsa da ƙyar, yana kuma gani dishi-dishi. Sakamakon idanunsa da fuskar tasa gaba ɗaya sun kumbura sun yi suntun babu kyan gani saboda masifaffen dukan da ya sha. Komai rashin imanin mutum, idan ya ga halin da Nusubul Ashman yake ciki a wannan lokaci, dole ne ya tausaya masa. Hatta ƙafafuwansa da hannayensa duk a kumbure suke, domin duk a kakkare suke har sun fara tsami. Ko da Nusubul Ashman ya fahimci halin da yake ciki, sai ya kamu da tsananin baƙin ciki har ƙwallar takaici ta cika masa idanu. Ba komai ne haddasa hakan ba face ya tuno da cewar ko sallah azahar da la'asar bai yi ba fa.
Nan take Nusubul Ashman ya yunkura da nufin ya miƙe zaune daga kwancen da yake don ya gabatar da sallolin da ke kansa, amma sai ya kasa. Bisa dole ya ta da iƙama daga kwancen ya yi ƙara'in sallolin biyu. Yana idarwa shiga roƙon Allah akan ya bashi lafiya kuma ya ƙarfafe shi da ƙarfin da zai iya kuɓuta daga hannun waɗannan arnan daji tare da abokan tafiyarsa a baki ɗaya. Idan kuma wannan hali da ya tsinci kansa a ciki shine sila ajalinsa, to yana fatan cikawa da imani. A wannan lokaci ko kyakkyawan motsi Nusubul Ashman baya iya yi, bare ma ya ɗaga hannayensa ya shafa addu'ar da ya yi, sai a cikin zuciyarsa ya yi ta. Haka dai Nusubul Ashman ya kasance a cikin wannan hali har dare ya raba. A sannan ne jikin nasa ya dame shi da tsami, zogi da raɗaɗi irin wanda bai taɓa ji ba a rayuwarsa, ya ji kamar mutuwa zai yi. Yana cikin wannan hali ne ya ga dakarun da ke tsaron ɗakin da yake gaba ɗayansu sun bar wajen. Ba zato ba tsammani sai kawai ya hango matar sarkin arnan ta higo cikin ɗakin ita kaɗai riƙe da wata jakar fata. Tana higowa sai aka turo ƙofa aka rufe. Kai tsaye ta rufafo inda jarumi Nusubul Ashman yake kwance, ta durƙusa dab da shi, ta kai hannu da nufin ta taɓa shi, sai ya buɗi baki ya ce, akan wane dalili zaki taɓa a jikina? Ki sani cewa ni a addini na haramun ne hannunki ya shafe ni. Ko da jan haka sai ta yi murmushi, ta ce, shi addinin naku bai san larura ba ne? Ka sani cewar ba wani abu ba ne ya kawo ni nan ba face domin na taimaka maka na gyara karayar da ke jikinka, wacce aƙalla ta kai guda 7, domin idan ka kai asuba haka sai ka mutu. Duk da cewa jarumi Nusubul Ashman yana cikin mugun hali, sai da fuskar tasa ta nuna alamun fushi ya ce, akan wani dalili za ki taimake ni har ki ceci rayuwata a halin wannan dare, alhalin gobe kuma da safe za a kashe mu? Mecece ribar ki idan kika ceci rayuwata, alhalin idan na idda abin da ya kawo mu nan kun yi imani cewa ku duka mutuwa za ku yi? Sa'ad da matar sarki Arnan dajin ta ji wannan tambaya, sannan take idanunta suka ciko da ƙwalla, ta dube ta ce, haƙiƙa ka yi tambaya mai mahimmanci, amma kafin na baka amsar ta, kai sani cewa kai mini izini na gama gyara maka kare jikin naka, domin ban isa na ƙara sama da sa'a ɗaya ba a nan. Idan kuwa na ƙara ɗin, asirina ne zai tonu, kuma ba zan taɓa samun damar yin maka magani ba. Tana gama faɗa hakan sai ta buɗe wannan jakar fata da ke gabanta, ta fiddo wani tsumma ta cusa masa bakinsa, ta ɗaure bakin yadda ko da ya yi ihu ba za a ji sautin ihun nasa ba. Daga nan kuma sai ta ɗebo waɗansu karare gami da dogayen tsummo kara da wani magani mai kama da man shanu. Nan fa ta shiga aikin gyara karayar. Ai kuwa tana fara taɓa jikin nasa sai ya ji wani irin azababban zafi da zogi wanda ya ninka na da sau 10. Duk irin tsananin jarumtakarsa da juriyarsa sai da ya rinka rusa ihu yana zubar da hawayen wahala, amma da yake bakin nasa a rufe yake da tsumma, san ba a jiyo ihun nasa. Kafin matar sarkin arnan dajin ta gama gyara karayar 7 da ke cikin jikin jarumi Nusubul Ashman, sai da ya suma sau 4. Duk sa'ad da ya suma ya farfaɗo sai ta bari ya ɗan huta, sannan ta ci gaba da aikinta. Ita kanta sai da ta rinka zubar masa da hawaye saboda tausayinsa bisa ganin irin tsananin wahalar da yake sha. Ai kuwa a cikin abin da bai kai rabin sa'a ba ta kammala gyara masa karayar inda ya yi suman ƙarshe. Ko da ta ga su ba lokacin da ta kammala gyaran, sai hankalinta ya dugunzuma ainihin, domin ba ta da tabbacin zai sake farfadowa da wuri kafin lokacin tafiyar ta ya cika. Tabbas tana da maganganu masu matuƙar muhimmanci da take son ta sanar da shi, kuma tana son ta bashi amsar tambayar da ya yi mata. Ko da 'yan daƙiƙu masu yawa suka shuɗe Nusubul Ashman bai farfaɗo ba, sai zuciyarta ta fara karaya. Da haka sai ta miƙe tsaye ta juya da nufin ta fice daga cikin ɗakin. Ba zato ba tsammani sai ta ji jarumi Nusubul Ashman ya buɗi baki ya ce, ya zaki tafi alhalin baki bani amsar tambayoyin da na yi miki ba? Ko da jin wannan batu sai ta juyo da sauri cikin nuna murna da mamaki ta sake durƙusawa dab da shi, ta ce, ya kai wannan saurayi ma abocin kyawu da sadaukantaka, kai sani cewa kai ne ɗa namiji na farko wanda ina haɗa idanu da shi, na ji nan take na kamu da son sa, alhalin ban taɓa son waninka ba. Ka sani cewa mahaifiyata ta mutu a wannan gari na Arnan Daji, kuma tun ban fi shekara 7 ba ta mutu.
Ubangijin da muke bautawa shine ya ɗauko mahaifiyata ya kawo ta a wannan gari tun sa'ad da take ɗauke da ciki na har ta haife ni ta ci gaba da rainona. Ubangijin da muke bautawa shine ya ɗauko mahaifiyata ya kawo ta wannan gari tun sa'ad da take ɗauke da ciki na har ta haife ni ta ci gaba da rainona har na fara girma. Ba wani abu ba ne ya sa ubangijin namu ya ɗauke ta daga can birnin Hindu ba ya kawo ta nan ba face saboda ya gano cewar dole sai da ni zai iya gabatar da gagarumin sihirin tsafin da yake shiryawa na san mallakar duniya gaba ɗayanta. Ko da matar sarkin arnan dajin ta zo daidai na azancenta, sai jarumi Nusubur Ashama ya cika da mamaki ya dube ta ya ce, wani wace irin magana ce kike yi haka? Yaya kuma kina kiransa da ubangiji naku amma kuma kina cewa yana son ya mulki duniya? A kenan ma bai cika ubangiji ba, domin shi ubangiji dama can ya mallaki komai da kowa na cikin duniyar nan tunda shine mahaliccin su. Duk ubangijin da bai da mallakin haka to ba ubangiji ba ne face na bawan ubangijin tsarkakakken sarki wanda ya halicci kowa da komai, wato ubangijin musulunci. Idan kuwa haka ne, da ku da ubangijin naku duk kuna cikin bata mabayyani. Ina mai kira gare ki da ki tuba, ki daina bin wannan addini naku, ki koma bin sarki Allah guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya kuma bai haifa ba, ba haife shi ba. Kuma faɗa hakan ke da wuya, sai suka ji an bushe da wata mahaukaciyar dariya mai tsananin amo gami da amsa kuwa da firgitarwa wacce ta sa gidan sarautar gaba ɗaya ya kama girgiza kamar zai nutse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin ƙare kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, a har kullum mai ɗebe muku kewa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.